Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sanyi. Ya sanyi? Ana sanyi fa. To Allah ya sa mu wanye lafiya, Allah ya mana jagora. Haƙiƙa yau maganin da zan yi magana da shi zai zamanto baƙo a cikin magungunan da mukan bayar a cikin wannan wato tasha namu. Ma'ana ba mu saba ba da irin wannan nau'in maganin ba, amma sabida haƙƙi ne na ilimi, in Allah ya so ya yarda zan sanar. Wanda Allah ya ba wa iko ya gwada ya yi amfani da shi, to muna masa kyakkyawan zato tare da kyakkyawan fata na samun nasara akan wannan buƙata. Maganin nan ba kowane magani ba ne ba, illa maganin da in kai amfani da shi mugun baƙo ba zai zo gidanka ba. A yanzu muna cikin wani lokaci da ake ta fama da yanayi kala-kala na wato firgici da tsoro. Kana zaman zamanka za a zo a cutar da kai har a cikin gidanka ko a abubuwa dai. Allah dai ya kiyaye mu, Allah ya mana jagora. Yanda za ka yi domin tsare gidanka ta hanyar magani ba tare da wani sihiri ko surkulle ba shine bishiyar tumfafiya. Kamar yadda aka sani, mun sha yin magana akan hanyoyi da yawa da ake sarrafa tumfafiya a yi magani da ita. Wannan yanda ake amfani da ita shine in ka samu ‘yar madaidaiciya, kar ka samo babba, in ka samu babba za ta baka wahala wajen aiki, sai ka samu ƙarama madaidaiciya, sai ka haƙo ta tun daga ƙasanta, ba a cire komai a jikinta, ma'ana tun daga jijiyarta, ma'ana saiwarta ta ƙasa har izuwa iccenta da ganyenta gabaki ɗaya, sai ka tugo su ka jijjigo su gaba ɗaya ka ɗauko, sai ka zo cikin gidanka, sai ka samu guri ka haƙa rami, kawai ka saka ta ka binne. Ba sai ka karanta komai ba, ba sai ka ce komai ba, kawai ka mayar da ƙasa ka binne. So sabida haka insha Allahu in dai ka yi amfani da wannan ka binne, binnewa kawai ake, turbuɗewa kawai za ka yi a cikin gidanka, insha Allahu mugun baƙo ba zai zo gidanka ba cikin tsarewar Allah. Allah ya mana jagora, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Sannan muna roƙon Allah ya kare mu cikin ƙudurarsa da ƙarfin ikonsa. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.